Rabon tallafin jari ga sama da mata 1,000 da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Zamfara, wanda uwar gidan gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal ta samar, na ɗaya daga cikin ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu na inganta rayuwar al'ummar jihar. Kayayyakin jarin sun haɗa da na ƙosai, ƙuli-ƙuli, awara, kayan gwari, koko, kunun aya, kunun waken suya da zoɓo da dai sauransu, haɗi da ₦20,000 ga kowace daga cikin waɗanda suka amfana da shirin. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da rabon tallafin a Gusau, ya yaba ma uwar gidansa bisa wannan tunanin, tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da kayayyakin.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa hannu a wannan abin da muka yi, ya zamanto shine mataki na fitar da ku daga cikin ƙangin da ake ciki na rayuwa, insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa turanci, wannan abu ne za mu ci gaba da yin su lokaci lokaci in Allah ya yarda.
Uwar gidan gwamnan ta ce shirin na da manufar ƙarfafa ma waɗanda suka amfana domin su dogara ga kawunansu.
Wannan shiri yana ɗaya daga cikin muhimman batutuwa shida na ajandar gwamnatin gwamna, inda ake bai wa mata damammaki don su samu zaman kansu da ci gaba.
Da suke tofa albarkacin bakin su, mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni da shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Muktar Muhammad Lugga, haɗi da mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da dai sauran muhimman mutane, sun bayyana tallafin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, tare da shan alwashin ci gaba da mara ma ayyuka da shirarruwan gwamnati mai ci yanzu. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.